Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abu Khalifa, kashi na 41, na marubuciya Mamu Muhsin, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Kwanan su Asma'u biyu suka koma gidan inna suka barin da ke wasu. Gefe guda kuma Mahfuz ya dawo, ya zo har gida mun sha hira. Na bar shi wayarsa, na ce na sai sabuwa. Tsaraba ya kawo min tilli guda na kayan sawa na mata masu tsananin kyau. Kasa kallonsa ne saboda yanda ya jibgo min kaya. Haka na kasa ce masa, na kasa cewa ma ina son sa domin ya tambaye ni, kuma bana jin zan iya ce mishi bana son sa saboda karamcinsa. Ban nuna wa yayi muna tare da shi ba don kar na tsokano mu kaina. Bana yarda ko hira mu yi a waya na sanyo masa sunansa. Sosai muke hira da raha, kalamai masu saka nutsuwa. A hankali yake sanyo min su. Bakina yana nauyi in kasa maida mishi dan na ga wayo ne da shi. So yake ya ja na faɗa abin da ban shirya ba. Shi yasa nake nokewa. Shirye-shiryen shiga ƙara ake, amma har yanzu bai dawo daga Kanan ba. Ya ce ma saura sati ɗaya a shiga kotun zai dawo. Ina kewarsa sosai kamar yadda yake faɗa cewa kamar yayi tsuntsuwa ya zo inda nake. Ya ta roƙo na akan zai kira ni video call. In hana, dan duk sanda muke wayar kayan bacci ne, kuma ni bana so na ɗora wani abun. A haka muke yaƙi ya furta min komai, sai zagaye-zagaye yake. Ni ma sai na nuna masa ina da nawayan. In ta zuba mishi shagwaba son raina tun yana biye min, har idan ya ji zan kai shi makura sai dai in ji ya yanke wayar. In ta dariya ina jinjina taurin kansa. Gefe guda yaya Mahfuz ya matsa lamba akan ya gaji rashin samun amsarsa. Kullum sai dai in ce ya ƙara mini lokaci. Ranar nan hakan wasu ya kawo mini wai ta shawo kaina. Na rasa ya zan yi, dole na samu anti da magana don samun mafita. Anti kuwa murmushi ta ce min, sai yanzu da ta kwaɓe miki kike son na shiga maganar? Ai da barin ki ne wayanki ya fidda ki. Shagwabe fuska ne na ce, haba anti, ke fa babba ce, ba san babba da tsegumi ba. Rike baki dai tana kallon ta ce, audan gidan ku tsegumi ma nake ko? Kin je kun jo ne da Khalifa, shi yasa muke ganin fara'ar ki a gidan nan. Bini bini waya kina narkewa, shine kike son gaya miki yanda zaki kori wancan ko? Ni ne kamar zan mata kuka na ce, anti, ni fa babu komai tsakanina da yaya. Kurin hira muke, kuma ni har ga Allah bana jin ina son yaya Mahfuz. Amma ƙarancin shi gare ni yasa ba zan iya gaya mishi ba. Gashi ya matsanta min, wallahi ina jin nauyin shi. Ki taimaka min anti. Murmushi ce ta ce, ke dai Khalifa ya tsara miki abin da zaki shine zaki zo kina wani kalallame ni. Kwantawa ne akan cinyarta ina shagwaba. Dan Allah anti karki mu haka please. Yanzu haka ta siya mun cewa yau ba zai tafi ba. In idan ya zo sai ya ji matsayinsa a gurina. Shikenan, in ya zo din mun yi magana da shi. Cikin jin daɗi na rungume ta nace, na gode masoyiya ta anti. Banda kamar ki wallahi, amma anti kar ya san cewa fa ni ce na saki please. Nungure min kai ce tana miƙewa ta ce, da yake ni mahaukaciya ce wacce bata iya magana ba ko? Nake magana. Dariya ne ina cewa tuba nake antina. Na san zaki yi min komai don farin ciki na. Allah ƙara nisan kwana ya barki da abban su Sharifa har duniya ta nade. Murmushi take tana girgiza kai ta wuce. Karfe 8 sai gashi ya zo, sai nake jin kuma duk babu daɗi. Amma da na ringa ja masa rai ina mishi wasa da hankali gara a yi ta ta kare. Amma raina ina jin babu daɗi. Wani tunani ne ya faɗo mini, ina da Allah ya sa hakan ta kasance. Na shirya tsaf kamar yadda nake mishi in zai zo. Na kai mishi abin taɓa, Sharifa ta zauna da shi ta nemi shi surutu. Bari ne sai da suka gama magana da anti bayan ta dawo sannan na ji na nufi falon. Cikin rashin ƙwarin gwiwa ina jin nauyin sosai. Kaina a ƙasa ina ta faman sunkuyar da kai na kasa kallon shi. Na gaida shi ya ce ba zan amsa ba, fushi nake da ke tunda ko kallo na ba za ki yi ba. Na dago ina kallon shi na ce tuba nake yaya. Gashi nan na kalle ka. Tsira min ido yayi wanda bai taɓa yin hakan ba, muryarsa ta yi rauni.
Ta ce, "Me yasa haka, Nadiya? Ni ashe baki ɗauke ni tamkar yayanki ba, me yasa zaki ɓoye min abu mai muhimmanci irin wannan?" Kallon sa nake da son ƙarin bayani dan ban gane me yake nufi ba. Ganin bai ci gaba ba yasa na ce mishi, "Ka yi haƙuri ya Mahfuz, ba haka ba ne. Bayan da kake tunani ba ne, wallahi ka wuce na a wajena." Ajiyar zuciya ya ce, "Na sani, karki damu, anti take gaya min da halin da ake ciki, amma har zuciyata ke ɗin da ke kika mini, ke ce wadda nake tsara rayuwata matsayin matata, amma dole zan janye ba don ina so ba. Ita kuma Sumayya zan duba lamarin zuwa sanda zan gama jinyar zuciyata. Ki yi haƙuri Nadiya. Allah ya bayyana mahaifanki, ya sa ya Allah ya saka muku abin da aka yi muku." Gabaki ɗaya kaina ne ya kulle, wani anti ta ce mishi ne har haka. Na sun koyar da kai ina wasa da yatsuna kurin na ce masa, "Amin ya Mahfuz. Na gode da ka fahimce ni, Allah ya baka wanda zaka nutsu da ita fiye da ni." Jinjina kai ya ce, "Haka ne Nadiya, na gode sosai, Allah ya tabbatar da alkhairi a tsakaninku da yayanki." Ya miƙe kurin yana ajiye min wata leda a gabana ya ce, "Zan wuce, za mu ringa gaisa lokaci zuwa lokaci." Da ƙyar na iya raka shi bakin ƙofa saboda zuciyoyinmu gabaki ɗaya babu daɗi. Haka na juyo cikin gida na wuce na je na ajiye ledar saman madubi, na alwala, na sallar isha'i, sannan na fito falon. Dan ina son na yi wa anti tambayoyi me ta gaya wa Mahfuz. Sharifa na tara a falon tana kallon katun da yake ita kaɗai ce. Ashraf da yayansu da ya zo hutu suna can gidan kakansu. Na ce mata, "Sharifa, ina anti take?" "Yawa anti Diya, dama jira nake ki zo, ba ki ga chocolate ɗin da Uncle Mahfuz ya kawo mini ba. Na Allah anti ki zama matarsa, yanda kullum kullum ina gidanku ina shan alawoyi kala kala." Duk yanda nake cikin rashin walwala sai da na dariya na ja mata kunne. Na ce, "Kenan kin san kalmar mata ko?" Dariya ce ta ce, "I mana anti, Ashraf ma ai ya sani. Yanzu ba tambayar ki ne ba ina anti take, amma kika hauyi mini zuba. Tana sama, yanzu za ta sauko. Dan Allah anti Diya ki zama matar ki, kin ji?" Ta faɗa tare da yin fuskar tausayi. Shan kunu ya ce, "Kar na sake jin wannan magana a bakin ki. Maza ki ci gaba da kallon ki." Ta bai fuska ta ta haye kujera tana satar kallo na. An tana sakowa na hauyi mata tambayoyi. "Ke dai bakin sa na aiki ba kuma na yi, to kar ki ishe ni da wasu tambayoyi tunda dai buƙatar ki ta biya." Anti, ni ban fahimci me yake nufi ba. Ai ya kamata da ke mun bayani ko? Na gaya masa a taƙaice halin da muke ciki, sannan na ce akwai alƙawarin auren ki da Khalifa. Amma sai an gama zaman kotun Allah ya bayyana iyayenki. Sannan na gaya mishi Sumayya na son sa ne. Amma inda ba zai ga rashin kunyarta ba tunda ba ita ce ta nuna masa ba. In bacin ma inna uwa ce mai mai da kai ga sanin halin da ɗanta yake ciki, ai da ba wanda zai san komai. Bata nuna ma kowa ba, inna ce take gaya mun ko akwai yanda zan mata nasiha a fakaice yasa ta bar su suka kwana ranar nan. To na dai yi abin da zan yi, sai kuma da kika zo min da ita yasa na ga ya dace na shigar da ita. In Allah ya sa haka dace sai kiga sun daidaita. Walle ina yabawa da halayenta, ta fa Asma'u daɗin zama da kuma hankali. Cikin jin daɗi na ce, "Ai kuwa kin kyauta anti. Zan taya ta da Allah ya daidaita sa anti, ke ta musamman ce wallahi. Sai ki shirya komawa Khalifa tunda na ga a shirye kike ko ba sadaki." Ko bai fuska ne ce, "Haba anti, ya kike min haka wai dan Allah? Abin ne naki ya fara wuce gona da iri. Wa ya sani ko har kin gaya masa ma ciwon sansa ya kusan kayar da ke." Shiru ne kurin dan maganar tata ta bata min rai. Na tashi na nufi ɗaki na. Maganar ta na jiyo tana cewa, "Fushi kike yi wai? Ni na faɗa ne kurin dan ki rage wannan zakaɗin akan namiji. Namiji ba a musu haka, ki ja ajin ki yanda zai gane cewar ke din mai tsada ce. Ni ban hana ki sakewa da shi ba." Jiyawa ne ya ce, "Amma anti sai ki ce min haka fi sabilillahi. To ki yi haƙuri yan matan Khalifa. Kar ki shigar da ƙarata a gunshi." Ban san na yi murmushi ba, na juya kurin na wuce ɗakina. Kwanaki suna turawa. Ƙarshe tun muna waya da yayi sau uku a rana muka koma biyu, muka dawo ɗaya. Yanzu sai na kwana 3 ba mu yi magana ba saboda ayyuka da suka yi mishi yawa Dan ya kusa dawowa, da kuma ya dawo za a gabatar da shari'a. Ya samu lauyoyi har guda biyu manya masu hazaka da ƙwarewa akan aikinsu. Ya ce min ma zai zo da guda har gida, zai mun tambayoyi akan yanda zamana ya kasance a gidan Daddy da kuma abin da na sani akan ɓoyayyiyar ɗabi'ar sata ta ta'addanci. Ranar da anti ta gama kammala dawowar asibitinta na Kano nan Kaduna, ranar shi ma ya ce yana hanya. Na dai irin abin nan na kawaici, na nuna ban damu da zuwan shi ba. Ban yi yunƙurin haɗa masa ko da lemo ba. Na saka ido ko anti za ta yi min magana. Na jira ta yi min magana har na gaji, zan shiga kicin ɗin kenan ta same ni ta ce min, "Ai na ɗauka ma sai dai na tsince ki a kicin, kin hau aiki." Girgiza kai kurin ne na ce, "Anti kenan. Ni da ba matarsa ba, me zan yi mishi? Bacin na san ba nan zai sauka ba, Asma'u na can na haɗa mishi gara." Ni na faɗi magana amma zuciyata wani irin ƙuna take min saboda kishi. Ashe dai kina da hankali, amma duk da haka dai ki tashi ki haɗa mishi ko da dai ɗan farfesu ne da kuma lemo. Anti, ki ƙyale shi, sanda zai zo ma cikinsa na san a cike yake. Abin da zai ci na can daban, wanda zai zo nan ya ci daban. Dan ɗanɗanon ba ɗaya ba ne. Kar fa kishi ya rufe miki ido. Kamar ta san abin da yake ci na ke na ce, "A'a, ba zai rufe ba anti. Bari na zo na ɗora." Ta juya ta fita. Lamo ne akan gado ina auna yanda zai samu tarba a wajen matarsa. To ni ko ne mishi ma ai ba burge shi zan ba. Amma ba zan ki abin da antin ta ce ba. Na tashi na fito na shiga kicin ɗin. Dama akwai komai a kicin ɗin, kawai sarrafawa suke jira. Kafin na tattaro kayan da zan haɗa lemo da su, Sama ta je gida bata dawo ba, Sharifa ce take taya ni hirarta mara karewa. "Anti, na ga duk lokacin da Uncle Khalifa zai zo ke ce kike haɗa mishi kayan daɗi. To me yasa haka, anti?" Dariya ne na ce mata, "Saboda ni ce karama. Kin ga ni ce karama, ba sai anti ta sa mishi ba ko?" Ta ce, "Na sani a anti, amma to kullum mai daɗi kike mishi. Amma kuma idan wasu za su zo ai ba mai daɗi kike haɗa ba." Ina dariya na ce, "Ke Sharifa, banda sharri. Kenan a nan wurin har ido kike sa mini ko?" Tana ta dariyarta muna hirar mu, ta bani dariya, wani sa'in na bata amsa, wani kuma ne mata shiru. Sai da na fito daga wanka ne na zo falo na ji ashe tuni ma ya daɗe a Kaduna, don na ji suna waya da anti. Tuni ya tsufa a gida. Ina jin wayar na jawo ta na kashe, duk raina ya jagule, ban taɓa jin irin abin da nake ji ba. Gani nake na fi kowa buƙatar ganin shi, amma ko a waya bai kira ni ba. Tun 3 da ta wuce. Labarin zuwansa ma bakin anti na ji. Yau ko zaman falo ban yi ba, ne zama na a ɗaki sai ƙirƙiro aiki nake don ya kawar min da tunanin shi. Amma abin ya ci tura kuma ban fasa abin da nake ba. Ni ce wankin ban ɗaki. Bayan na wanke da safe na gama, na zo na gyara gado. Bai yi komai ba, amma haka na hau canja bedsheet. Na ɗauko tsintsiya na share na goge, sai tsaki nake ni kaɗai. Ina ta faman ƙirƙiro aikace aikace. Ƙarshe guga na ɗauko ina yi saboda ba na son zama haka. Amma kuma zuciyata a jagule take. Bai zo gidan ba sai ƙarfe 9 daidai, lokacin su Ashraf sun dawo suna ta kallo da wasan su. Yayansu kuma yana danna kwamfuta ɗinsa. Oyoyo suka yi mishi, ya ringa ɗaga su ɗaya bayan ɗaya. Sharifa ce ta ce, "Uncle, me yasa ka daɗe baka zo ba? Ummi ta yi faɗa, Anti Diya ta yi fushi, bata ci abinci ba. Ka san me ma taimaka? Wallahi yau zaka sha daɗin ka." Ki rufe mana baki. Sai ɗan banzan surutu, an tambaye ki ne? Sidas ne ya katse ta, ta sako tana kumbura baki. Khalifa ya ɗora ta kan cinyar sai ya ce, "Ya haƙuri my angel. Kar ki kuka, rabu da yayan Sidas. Ba za a ba shi tsaraba ba." Ta washe baki. Ya ce, "Ina ummin da Anti Diyan suke?" Ashraf ya ce, "Ga ma ummin na, anti kuma tana ɗakinta. Sai yanzu kenan muna shirin rufe gida." Ya ce, "Wallahi inna ce ta riƙe ni da sa Asma'u, na so fitowa tun ɗazu. Ina yini anti, ya kuke?" "Muna lafiya, babu abin da ya same mu kan. Ya aiki da shirye-shirye?" "To da godiya, abubuwa sun saurin caɓewa, amma ƙarfin addu'a da roƙon Allah ya sa suka riƙa zuwa cikin sauƙi.
Yanzu an gama tanadar dukkan wasu hujjoji. Akan je insha Allah sai ya wulaƙanta cikin dubban jama'a, da izinin Allah mu ne za mu yi nasara. Zaman farko na san ba zai yiwu a gama ba, amma insha Allah zama na biyu komai zai kare. So nake kafin komai ya warware. So nake kafin komai ya warware tukunna in dawo nutsuwata. To Allah ya sa mu dace. Jikina yakan yi sanyi idan na tuna tsawon lokacin da amma da Abba suka ɗauka wajen azzalumin nan, sai in ga kamar ya kashe su. Allah kaɗai ya sani, sai shi da Abbas, don haka a kotu za su yi bayani insha Allah. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.